Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda bayan ta farka ta yi wanka ta shirya jikinta, ƙananan kaya ta sa. Ba ta yi wani kwalliya ba, ta feshe jikinta da turare mai ƙamshin gaske ta fito. Ta iske Fadila ta shirya abinci, ta zauna suka yi mata sannu suna zaune. Nazim ya yi sallama ya shigo. Gaba ɗaya idanuwanta na kan Fadila, ita kuwa sai masa murmushi take yi. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Fadila ta miƙe tana yauƙi, ta karɓi jakar da ke hannunsa, ta ce, "A sannu da zuwa yayana, barka da dawowa." Shi ma ya yi mata wani irin kallo mai kai saƙo, ya ce, "Yauwa Fadila." Ya yi murmushi ya zauna kusa da Khalisat, ya ce, "Madam, yaya aka yi? Na shigo ɗazun, ashe kina barci, ashe baki da lafiya. Kin je kin ga likitan? Allah sarki, sorry." Ta tura masa baki, ta kau da fuskarta. Ya share ta kamar bai san tana fushi da shi ba. Ya kalli Fadila, ya ce, "Faɗi baby, ya aka yi? Wallahi I'm feeling hungry, wato ina jin yunwa." Ta yi masa wani irin fari da ido, ta ce, "Ayya, tuni yayana na haɗa maka komai yana kan dining table." Bayan sun zauna sun sa shi a tsakiya suna cin abinci, ita dai Kalisa tura abincin kawai take yi don ba ta jin ɗanɗanonsa ko kuma daɗinsa, kwata-kwata ta rasa sukuni. Su kuwa babu ruwansa da ita, ko kallonta ba sa yi, sai wani kallon juna suke yi suna murmushi. Zuwa can ya ijiye cokali yana kallonta, ya ƙara sa wani murmushi, ya ce, "Wai ma don Allah in tambaye ki Fadila." Ta ce, "Ina jin ka. Cikin ku waye dafa wannan abincin?" Cikin jin daɗi ta ce, "Ni ce." Ya zaro kuɗi masu yawan gaske, 'yan dubu-dubu, ya ije mata a gabanta, ya ce, "Gashi tukuici ne wannan, gaskiya abincin nan ya yi daɗi sosai. Ai ba na samun irin wannan girkin ina ci a cikin gidan nan, dole in baki tukuici. Kin iya abinci sosai, gaskiya ina ganin na yi sa'ar matar da zan aura. Wannan iya abinci haka." Fadila ta ɗauki filon kujera ta sa a fuskanta ta rufe fuskan, ta ce, "Ka gama santinka dai." Ta ɗauko ɗayan filon ta tare shi da shi, suka kwashe da dariya, amma ban da Khalisat da take yaƙen dole. A ranta tana tunanin lallai ma wato yana nufin ya ce ban iya abinci ba kenan, shine har yake yabanta a gabana. Dama can ashe yana ƙaunarta, makirci ne kawai da munafinci irin na maza. Gashi nan yanzu har ya fara wani kaɗifuri a gabana, yana ƙoƙarin ya dinga cusa min baƙin ciki, ko kunya na ma baya ji. A nan take kishi ya shige ta, ta fara jin haushinsu, ta miƙe, dukansu suka kalle ta. Fadila ce ta ce, "Yaya dai?" Ta ce, "Zan je in sha magani ne, kan nan ya matsa min." Nazim ya ce, "Idan fa yana miki ciwo sosai, ki sanar da ni in kira likita ya duba ki." Ta ce, "Ka bar shi kawai, zan sha magani." Ta yi hanyar ɗakinta, su kuma suka kalli juna suka kwashe da dariya. Khalisat ta shiga ɗakinta ta faɗa kan gado. Lallai akwai aiki a gidan nan. Tun kafin ai auren ma an fara yi min haka, har yana wani yaban abincinta har da bata tukuici don munafunci. To daga yau ta daina yin abinci a gidan nan, balle ya yaba. Kwata-kwata ta ki fitowa a yi hirar da ita, tana ɗaki tana kwance. Ita kanta ta rasa me ke damunta, tana jin su suna ta hirarsu suna ta tuntsirewa da dariya, amma ta ki fitowa, sai ma baƙin ciki da yake damunta. Washe gari tun safe ta miƙe za ta shiga kicin ta haɗa abin karyawa. Ga mamakinta Sai ta ga abinci a kammale a kan dining table. Ta tsaya tana kallo. Ta ce, "A'a, ina shirin in zo in haɗa abin karyawa, ashe kin riga kin yi?" Ta ce, "Wallahi kuwa, da yake na samu sauƙi, shi yasa na ce bari in zo in yi, ke ma ki huta." Fadila ta yi murmushi, ta juya ta fita daga kicin ɗin. Bayan ta kammala ta yi wanka ta shirya, suka fito duk suka zazzauna. Kalisa ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko wani abu. Sun shagala suna ta hirarsu, kwata-kwata ba su ji shigowarta ba. Gabanta ya faɗi ganin Fadila na kallon mijinta ido cikin ido suna magana cikin tsananin kishi. Sai kawai suka ji tiran da ke hannunta da kofunan sun faɗi ƙasa sun tarwatse. Jin ƙaran ne ya sa hankalinsu ya koma kanta. Fadila ce take faɗin, "Subhanallahi, garin yaya?" Ta ce, "Uhun, kawai dai Fadila, faɗi suka yi." Fadila ta ɗauko tsintsiya tana tattara abin da ya fashe. Gaba ɗaya ran Khalisat ya ɓaci. Wai me mutanen nan suke nufi da ita ne? Me kuma suka ɗauke ta? Sun maida ta shashasha don wulaƙanci a gabanta ne za su dinga soyayya? Wannan ma ai rainin wayo ne. Ta ja wani irin siririn tsaki ta yi shigewar ta ɗaki. A kwana ukun da ya rage Fadila ta tafi, hakika sun ɓararraje da soyayya da yaya Nazim ɗinta. Zuciyar Khalisat kuwa tamkar za ta tashi aiki. In ban yi ƙarya ba sai in ce har ciwon zuciya ya kusan kama ta. Suna shan soyayyarsu, babu ruwansu da kunya, domin kuwa ba su jin kunyanta. Duk ta rame ta yi wani zuru-zuru kamar wacce ta yi amai da gudawa. Cikin kwana 2 ta yi wani fiyau da ita. Ranar da za ta tafi murna take yi kamar me, duk da Nazim ne zai kai ta, amma ta ji daɗin tafiyarta. Ta yi mata sallama ta tafi da yara ya tafi kai ta, akan in ya kai ta sai ya dawo da su. Bayan da Nazim ya dawo, kwata-kwata ya canza mata. Idan dare ya yi sai ya ɗauki wayarsa ya kiranta su yi ta shan soyayyarsu a waya. Sai dai Kalisa ta juyi a gado tana birgima, jin mijinta na kwance yana soyayya da wata. Duk ta rame ta fita daga cikin hayyacinta. Ranar da ya gaya mata an sa ranar Fadila, hauka ne kawai bata yi ba. Ta yi kuka sosai tana jin haushin kanta. Shin wai me yasa ta yi wannan aika-aikan? Ko aiki ba ta fita, tana gida kamar wata mai takaba. Kullum idanta na shatatar hawaye, tana aikin da na sani, wanda Hausawa kan ce ƙeya ce. Wata rana tana kwance tana tunanin irin zaman da za su yi da aminiyarta kuma kishiyarta nan da sati mai zuwa in Allah ya kai mu, domin bikin sauran sati guda. Nazim ya yi sallama ya shigo, bai kula da halin da take ciki ba, ya zauna kusa da ita yana kallonta. Ya ce, "Khalisat, dama maganar biki ne na ce bari in tambaye ki, mai za a yi miki game da tsare-tsaren biki?" Ya ce, "Ki yi min listin abubuwan da kike so game da bikin da kuma kayan aiki da kike son in canza miki na gida. Lefenki kuma na ba wa Fadila, tana Dubai, za ta haɗu miki. Kausar kuma na bata kuɗinta, ita za ta siyo wa kanta, amma ke aminiyarki za ta siyo miki." Ya miƙe zai fita. Ji ta yi duniyar yana juya mata ga baki ɗaya, ta kasa magana, sai ma bin shi da kallo take yi. Yana fita ta sa kuka mai shiga zuciya. Yana jinta domin yana daga bakin ƙofa, yana jin sautin kukan da take yi. Jikinta ko ina rawa yake yi. Ana sauran kwana 3 biki, Khalisat ta gama tsurewa, ta yi mugun rama, kuma abin haushi babu wanda yake kula ta da halin da take ciki. Ta yi kiran Sharifa ta gaya mata. Sharifa tsaki ta yi ta ce, "To ni ina ruwana, ba ke kika jawa kanki ba? Allah kuwa babu ruwana, babu kuma abin da zan ce miki, ko dan nan ƙirji ba zan zo ba." Ta kashe wayarta. Haka ma Hanifa har gida ta zo ta yi mata tatas akan wautar da ta yi. Ita dai ba ta cewa komai, sai kuka kawai take yi. Kukan shine cinta shine shanta. Duk ta yi wani iri. Gara ma Anti Amatullahi, ita ce take dan bata baki, take lallashinta, take haɗa mata da nasiha, sannan sai ta tafi gida. Ga baki ɗaya an canza mata komai na gidanta. Ango kuwa sai hidimar bikinsa yake yi. Ranar tana kwance tana shan kukanta da ta saba, sai gashi nan ya shigo ya miƙa mata tulin kati. Ya ce, "Khalisat, ki duba katin nan ki gani, ya yi kyau ya kuma tsaru kuwa?" Cikin jin zafinsa ta yi masa wani irin mugun kallo da idanuwanta da suka koma jajir tsabar kuka. Ga baki ɗaya katin Ya watsa mata a jikinta yana yi mata dariya ciki-ciki. Karab idanuwanta suka gano mata abin da aka rubuta a cikin katin. Ta yi sauri ta ɗauko ɗaya daga cikin katin tana kallo. Wato abin da ta gani an rubuta a katin shine iyalan Alhaji Isa Ahmad da iyalan Alhaji Musa Abdul suna farin cikin gayyatan 'yan uwa da abokan arziki zuwa wurin ɗaurin auren 'ya'yansu Fadila Musa da angonta Najib Isa, wanda za a yi a ranar Asabar. Ba ta kaiwa ƙarshe sai faman karanta katin take yi. Ta karanta katin ya fi so 10, ko tana tunanin idanuwanta ne suke yi mata ƙarya ko kuwa dai bata iya karatu ba ne. Ta shiru tana kallon shi, shi kuma yana yi mata dariya. Ƙirar wayarta ta hau ƙara, alaman ana kiranta. Fadila ce. Cikin sauri ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Ta ce, "Fadila, ya haka?" Fadila ta ce, "Ai haka dama ya dace. Kuma Khalisat, na riga na gaya miki ba zan auri mijinki ba, tunda ya kasance miji a gare ki, kuma soyayyar da kika ga muna yi na ƙarya ne. Nazim ne ya umarce ni da in bashi haɗin kai mu gara ki, don hakan ya kawo ƙarshen faɗa a tsakaninku, domin ya kasa shawo kanki. Kuma yin hakan ya sa mun gane cewa furtawa kawai kika yi a baki kina son mijinki, kina ƙaunar shi. Khalisat, ki ɗauka dama haka Allah ya ƙadarto mana. Nazim bai kasance a matsayin mijina ba, an riga an rubuta, alƙalami kuma ya bushe. Sai kin zo bikina ni da Najib, ki gaida min da yarana." Ta kashe wayarta, ta yi zuru tana kallonsa cikin so da ƙauna. Ya ɗaga mata gira ya ce, "Ya dai ummin daɗi, ‘'yar ƙwailan yayanta Khalisat, ‘'yar ƙwailata, kina so na ashi?" Cikin jin kunyar abin da ta yi ya sa ta rufe idanta tana dariya. Can kuma ta bi shi da gudu tana jifansa da filan da ke kan gadonta. Shi kuma yana dariya yana gudu, sai da ta kama shi sa'an nan suka zube a kan kujera suna dariya. Kalisa ta rungume mijinta tana ijiyan zuciya mai ƙarfi tana faɗin, "Yaya Nazim, wallahi ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka." To jama'a masu sauraron mu, sai in ce duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mummunar Fahimta, littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna. Godiya mai tarin yawa ga shugabar tashar Karama FM wacce da goyon bayanta komi yake ci gaba da kankama. Haka kuma godiya mai tarin yawa ga shugaban shirin Abba Ibrahim, sai kuma wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna, ita ma muna miƙa mata fatan alkhairi da godiya mai tarin yawa. Haka kuma ba za mu manta da shugaban shirye-shirye ba wacce take kula komai, Lami Baba, sai kuma masu tace mana shirye-shiryen kamar yadda yake zuwa muku, Mas'ud Lawal Bi Karatu, sai kuma injiniyoyinmu waɗanda suke kaiwa da komowa wurin ganin komai ya kankama. Ɗimbin jama'a masu sauraron kafar Karama FM su ma ba za mu mance da su ba. Godiya mai tarin yawa tare da jinjinan ban girma a gare ku masu sauraro, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da Radio Nigeria Karama FM. Binta Sa'ad Muhammad, sai in ce ku tarba gobe idan Allah ya kai mu domin jin sharhin wannan littafi tare da mawallafiyar wannan littafi Shamsiya Yusuf Kaduna.